Sunana Dr. Nasir Daniya, ni ne jagora na hukuma a kafafen sadarwa ta zamani, wato ICT Directorate Sokoto. Google dai wato wata manhaja ce da aka assasa a shekara ta 1998, wato 1998, headquarter ta a ƙasa America, wato California. Wannan manhaja mutum biyu ne manya-manya da suka assasa ta, wato ɗaya ana kiran shi Larry Page, ɗayan kuma Sergey Brin. Shekarar da ta wuce ta shekarar 2021, wato 2021, ba offices ko kuma wuraren da suka buɗe branches nasu da ake aiki kusan 154 cikin duniya. Kuma akwai office a Najeriya, suna da office ɗinsu a Lagos, sun buɗe wani hub, wato wani wuri matattara da matasan da suke harkan kimiyyar zamani da kuma ƙere-ƙeren zamani, wato software engineering, aka ba su dama da suke harkan developing codes ko kuma applications a Lagos. Sun faɗi cewa za su buɗe wani babban ofis nasu, su kashe dala biliyan 1 a Afirka ta Kudu, wanda muke tsammanin zai jagoranci ci gaba da haɓaka harkan ilimi da kasuwanci da tsaro da kuma sauransu a cikin nahiyar mu ta Afirka baki ɗaya. Ita wannan manhajar ta Google, ƙididdiga ta nuna tana da ma'aikata yadda 139,000. Wato a taƙaice ita Google tana da ma'aikatan da sun kai yawan ma'aikatoci a haɗe na jihohi da yawa na Najeriya. Wannan ya nuna Google ba ƙaramin kamfani ba ne, sannan da kuma abubuwan da suke ba ƙanana ba ne. Sannan daga cikin wasu abubuwa na ƙididdiga game da Google, rana guda sun ba da bayanai biliyan 8 da miliyan 500 cikin rana ɗaya. So wannan ya nuna cewa yadda mutanen duniya ka amfani da Google. Ƙididdiga ta gwada cewa kusan mutum biliyan 4 na duniya, wato kusan fiye da rabin mutanen duniya, suna amfani da wannan manhaja ta Google. Suna da kusan products or services guda 271 da suke ba jama'a, kuma yawancinsu duk suna wannan ƙarƙashin wannan manhaja ta Google. Ban mantawa, kusan shekara 20 da suka wuce, akwai lokacin da muke tattaunawa da wani malamin mu, na tambaye shi na cewa wai ita wannan Google akwai abin da bata sani ba? So sai yake ce muna ai wato irin hikimar da a cikin Google zai ɗauki mutum a taƙaice aƙalla kwana 1000 kamin shi koyi abin da a tattare da manhajar Google. So kwana 1000 in muka duba kusan shekara 3 kenan. To shekara 3 suna a shekaru minimum da mutum ka yi shi ta shi digirin digiri na PhD. So wannan shi ya nuna wato manhajar Google wata jami'a ce ta kanta, wata ƙasa ce ta kanta, wata duniya ce ta kanta, wadda in mutum ya tsaya da ya koyi abubuwan da ake tattare da ita, to zai samu alfanu ƙwarai ga rayuwar shi, in karatu shike, in sana'a yake, in mai bincike ne, in malami ne, in ɗalibi ne, in mai son kare kanshi ne, in mai haƙƙin bil'adama ne, in abubuwa kake yi na kowane irin karatu kake yi, to za ka ga insha Allahu da wuya a samu wani abu da Google ba ta hito da shi wanda za ta iya taimaka maka ba. Wani abu specifically wanda ake kira Google Business, manhaja ce wadda za ta taimaka maka ka haɓaka wato sana'a ka ko ka haɓaka profile ɗinka na kanka. Tare tattaren manhajoji ga sunan na za ka ga na account na wato account naka wanda za ka buɗa ya zama kai taka manhaja cikin Google, da Gmail ɗinka, da Drive wanda kaka iya aje abubuwanka na rubutu, littattafai, audio da abubuwa na bidiyon ka, da abubuwa na voice note naka, da hotuna, da duk wani tarihi naka. Sannan ga abubuwa nan na word processing, abin da za ka typing letter da Microsoft Word da sauransu. Akwai sheet wanda da gare shi kake calculation da ƙididdiga. Akwai na slide wanda da shi kaka presentation na PowerPoint da wasu 'yan design. Akwai calendar, akwai Google Meet wanda kaka iya ka kira mutum yana ganin ka kana gani ne, da abubuwa dai ga sunan da yawa, harkan YouTube da sauransu wanda za ka kallon bidiyo. Ga maps wanda ka yi amfani da shi ga wayarka, ka tambaye ta ta gwada maka shiya kaza za ka taka ƙasa ta gwada ma, ko kana tuƙin mota ta gwada ma, ko kana cikin jirgin sama ta gwada maka. Da kuma wasu abubuwa na kaman Google Classroom wanda kusan duk jami'o'i yanzu da suka ci gaba na duniya da shi suke amfani. Za ka ga mutane sun zauna, malamin su na wata ƙasa, su suna zaune wata ƙasa, ya turo musu assignment, Su yi a yi jarabawa, kome ana yi ciki kuma a aji. Akwai tarihin bayan shekara nawa bayan ka gama karatunka, za ka iya tahowa ka ga wannan abu da ka yi, a iya ɗauko shi, ana sharing bayanai kai tsaye, kana yin abu, wannan ya gani, wannan ya gani. Akwai group work da za ku iya yi, ku yi virtual, ana typing document, wanga ya yi magana, wanga ya yi magana. Abubuwa dai na hikima kala kala waɗanda ita manhaja ta Google ta fito da su. Ce dai ita Google manhaja ce wadda ya kamata mutane su ɗauke ta da muhimmanci, tana tattare da abubuwa masu hikima sosai. Google ya kamata matasanmu da ke son sana'a da masu karatu su ɗauke shi da muhimmanci. Kusan duk bayanin da kaka biɗa Google akwai shi kala kala.